Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abubuwa guda huɗu da ya kamata ka sani kafin ka fara kasuwanci, ko ma wace irin kasuwa ce. Karka karaya shine takenmu a cikin shirin nan namu na juya 20,000 ta koma miliyan 5 a cikin wata 12 da izinin Allah. Akwai wasu darussa guda huɗu da na so makaranta kuma na gano a cikin wannan 'yar tafiya cikin 'yan satuttuka da muka fara. Su ne abubuwa guda huɗu da ya kamata ka sani a matsayinka na ƙarami wanda kake so ka juya jarinka, ka tarairayi jarinka tun yana ƙarami ya koma babba da izinin Allah. Abu na farko idan kana so ka fara kasuwa shine ka san inda za ka siyo kaya, inda ake ba da sarin kayan da za ka juya ka yi wannan business ɗin da shi. Kuma aƙalla ba a kasara ba ya kamata ka samu alternative kamar guda uku saboda failure. Idan wajen farko ba a samu ba, a je waje na biyu. Idan na biyu ba a samu ba, a je waje na uku. Aƙalla wajen uku nan duka ba za su yi failing ɗinka ba, saboda ya zama kana da consistency, wato ko da yaushe ana samun wannan product ɗin, tunda abu ne, project ne da ka sa gaba wanda kake so ka cimma burinka. Sannan kuma wannan zai taimaka wajen farashi, wannan competitive tsakanin su wa'ancan. Sai abu na biyu, yadda za ka sai kayan. Yadda za ka sai kaya ka sani, saboda shi kaya mutum wasu suna iya zuwa kasuwa ɗaya ko wuri ɗaya in sayi kaya akan ₦2,000, kai kuma ka zo a saida ma akan 2,300. Kaga tun daga nan an rage maka ribar 300. Ko kuma in sayi kaya akan 5,000, wani ya zo a sayar mai akan 6,000. Kaga tun daga nan. To yadda za ka sayi kayan, sai ka yi competitive, sai ka yi analysis, sai ka bincika, ka haɗa farashi, ka gano yadda abin yake, kuma ka koyi sayan qualitative kaya. Yawwa, sai abu na uku, yadda za ka sayar da kayan. Yadda za ka sai da kaya, ka san farashin da za ka ba da, yadda za ka ci riba kai ma. Ba wai ka zo kana marketing ba, kana cikin kasuwa kawai kai dai kana ta sai da kaya amma ba ka iya fidda riba, saboda akwai irinsu sai ka gama sai da kayanka gaba ɗaya sai ka tashi ka ga babu riba, saboda wani baya calculation da transportation, baya calculation da wasu miscellaneous, baya calculation da wasu 'yan ƙananan abubuwa. Sai abu na ƙarshe, abu na uku, sai inda za ka sai da kayan. Inda za ka sai da kayan, suwa za ka sai da kaya. Ya kamata ka san suwaye kwastomominka, a ina ka siyo daga wuri kaza, kuma ga inda za ka sayar. To in ka samu wannan ilimi, in sha Allahu za ka ci nasara a kasuwa.